Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan channel ta kawo muku wani novel mai suna Na Manta Komai. Alhaji Rabo, Alhaji Rabo, sunan da take ta ƙara nanatawa a cikin ranta kenan. Ta faɗi wannan suna ya fi a ƙirga. Sunan ko daɗi babu, sai zagayen ɗakin ta take yi, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Ta ƙara leƙa windon ɗakinta da ke sama, ta hango mutane sai kai da kawo suke cikin haraban gidansu. Daga cikin rumfan nan da aka kafa kuwa na ɗaurin aure har mutane sun fara taruwa. Ta ce, lallai yau akwai ta. Ta yama za a yi Daddy ya min haka? Ashe dama ba sona yake ba. Ni kuwa duk rayuwata babu wanda nake so a duniya kamar Daddy na. Wasu ƙwalla masu zafi suka gangaro daga idonta. Ta ce, yanzu ya za a yi na sulale na bar gidan kafin a ɗaura auren nan ba tare da wani ya gani ba? Wannan tunani take yi a ranta. Gashi aure kam ba fashi. Har mutane sun fara taruwa. Lallai yau akwai ta masifa. Wasu ƙwalla suka ƙara gangarowa masu zafi daga idonta. Tunaninta yadda za ta sulale ta bayan gidan kafin a ɗaura auren matan auren ba su ganta ba. Ta ce, kayan haushi, ba ɗan aiki ba wanda ta aika a kira mata, gashi lokaci sai ƙara kurewa yake. A daidai lokacin ta ji an yi knocking ƙofar ɗakinta, ta san Yusuf ne. Don haka kai tsaye ta ce, shigo. Gabanta na uku uku saboda tunaninta yaudarar da take shirin yi mishi. Duk da ba laifinta ba ne, ba tare da ta kalli inda yake ba. Cikin murya mai ban tausayi ta ce, Yusuf, yanzu kana ji kana gani za ka bari a yi min haka? Dama duk da kake cewa kana so na tun yarintarmu ba da gaske ba ne? Ta ɗan yi shiru jin bai ce komai ba, ya sa ta ci gaba da cewa, to ni yanzu na yanke shawarar kawai mu gudu da ni da kai sai mu yi aurenmu. Aurenka ya fi mini da auren wannan Alhaji Rabo. Ta yi taku biyu zuwa uku tana kallon windo ta ce, Alhajin da ban taɓa ganin shi ba, balle har a yi zancen aure, wallahi gara kai, ko banza tare muka tashi, kuma na san kana sona. Ta juyo ta kalle shi ta ce, kaga daga baya mun dawo bayan an ɗaura muna aure. Babu mai iya raba mu da kai a lokacin. Ta baro windo ta tako ta tsaya daidai gaban shi a inda yake tsaye tsakar ɗaki. Ta ƙara cewa ta riƙo hannayen shi. Yusuf, ni dama can ina son ka, kawai na san Daddy ba zai iya yadda mu yi aure ba ne, shi ya sa ka ga ba ni biye maka harkanka wani lokaci, amma wallahi ina son ka. Ko ka daina sona ne? Ƙwalla suka ƙara gangarowa mata daga ido, ta ɗora kanta a ƙafa, ta ba shi tausayi. Duk duniya babu abin da yake so da ƙauna irin Suhaila a ransa. Ya ɗora hannuwansa a bayanta yana jijjiga ta. Karo na farko da suka taɓa haɗa jiki, duk da ya so yin haka ba sau ɗaya ba, amma ya san bala'in da ke biyowa baya duk lokacin da ya so yin haka saboda ba ta ba shi dama. Yanzu ma ya yi hakan ne don ya san ya yi mata na bankwana. Don an ce faɗan da ba ka iyawa to ka mai da shi wasa. Shi kam babu yanda zai yi ya ja da Alhaji Rabo. Don ma ba ta san har da shi a yankin neman auren Alhaji Rabo ba. Ina zai ja da Rabo wajen yaƙin auren Suhaila? Ya ɗago ta, ya yi mata murmushin ƙarfin hali ya ce, ya kike so a yi yanzu? Duk da idonta ya yi ja, fuskan ta ta kumbura, sai ta yi ɗan murmushi. Ta sa bayan hannayenta Ta goge ƙwallon da ke zuba a idonta ta ce, "Guduwa za mu yi, zan sa hijabi har ƙasa, zan kuma yi yadda zan yi in fita ba tare da wani ya ganni ba. Sai mu tafi Sokoto gidan Anti Rukayya kafin su koma, tunda suna nan bukina. Kaga sai mu je a ɗaura mana aure a wani masallaci. Yanzu ga waɗannan jakar da na haɗa 'yan abubuwan da nake so ne, ka tafi da ita, zan samu a daidaita sahu da na fito gida sai ya kai ni can gaba da university, kai kuma sai ka ɗauke ni a can. Hakan ya yi?" Ya karɓi ƙaramar jakan da ta miƙo mishi, ya yi murmushi, ya miƙa hannu ya riƙo ta. Ya so ya yi mata na bankwana, ta yi baya da sauri ta watsa mishi harara kamar yadda suka saba a baya. Ya fita yana faɗi, "To sai mun haɗu." Yusuf yana tafiya yana mamaki, wai yau Suhaila ce har da runguman shi? Lallai ya tabbata ba ta son wannan auren. Shi da tunda yake son ta ba ta taɓa ba shi fuska ba, sai sama-sama take kula shi. Wai shi ne yau take cewa su yi aure har da su runguma, abin da ya sa ba zai taɓa yin yiwuwa ba. Ko ba komai ya ji daɗin rungumar da ta yi mishi, amma yana baƙin cikin rabuwa da ita, wanda dama ya san ranar na zuwa amma bai yi zaton tana nan kusa ba. Yana fita Suhaila ta yi irin shigar da ta saba yi, wando da riga. Ta kawo hijabin ya kai mata har ƙasa zumbulele da shi. Ta sa cover shoe flat yanda ba wanda zai ji sautin tafiyarta. Ta ƙara sa tattara 'yan abubuwan da take buƙata ta saka a wata ƙaramar jaka. Ta jiyo wata 'yar uwarsu tana, "Ina amaryan?" Ta yi tsaki ta ce, "Wai amarya? Za ku ga amarya ai." Ta kashe wayarta ta jefa a handbag ɗinta. Ta lallaɓa ta fita ta baya ba tare da kowa ya ganta ba. So a nan muka kawo ƙarshen episode 1, sai ku biyo mu a lokacin da za mu turo muku episode 2. Muna tare da ku kamar yadda kuma kuke tare da mu. Mun gode da bibiyan mu a wannan channel. Kada ku manta ku danna subscribe, saboda ta wani hanya ne za ku samu bidiyoyinmu idan mun turo mun.